Mana nasara.
Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 15.
Ƙwarai ko.
Muna cikin Sahihu Muslim, alramma. Shi wannan shiri guda 100 ne. Kamar yadda malamai suke cewa hadisan nan da muke ɗaukowa muke cewa suna ƙaryata Ƙur'ani, suna cin mutuncin manzon Allah, akwai sharruka ciki, sai suke cewa a'a, ai hadisan fassara ayoyin Ƙur'ani suke. Muka ce Fassara ce?
Haka suke.
Suka ce eh. Muka ce to bari mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu gwada muku ayar da ya karyata. In kuma kun ce gaske ne yana fassara aya ne, to ku kawo ayoyin da wannan hadisin ya fassara. A ɗaga shi ga Sahihu Muslim. Shi ɓaramɓaramar da ke cikin Sahihu Muslim ɗin nan yau cikin Ga Fili Ga Mai Doki na 15, cewa aka yi nan gaba gabaki ɗayan al'umman musulmi, musulunci zai ƙare, ya zama duk duniya ba sauran musulmi ko ƙwara ɗaya, zai zama mai imani ɗigon ƙwaya zarra babu. Kwata-kwata musulmi ya ƙare, za a bar musulunci a koma bautar Lata da Uzza. Shine wai abin da zai faru nan gaba. Wai nan gaba gabaki ɗaya musulmi za su ƙare, ya zama ba sauran mai imani ko ɗigo ƙwaya zarra, zai zama ba sauran musulmi, ba sauran mai bautar Allah, ba sauran wanda ya yarda da Annabi Muhammadu, za a koma ma bautar Lata da Uzza. Duk duniya ya zama ba musulmi ko ɗaya. Kaga ƙaryata ayar Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Amma bari mu kawo hadisin, sai kuma mu jawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Mu shiga Sahihu Muslim, wato hadisi na 2907. 2000 Yawa, da 907.
Da ɗari tara.
Ya ce an Aisha ta ƙalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul. Wai Aisha aka ce daga Aisha ta ce manzon, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazhabu al-lailu wan naharu, wai kiyama ba za ta tsaya ba, shine dare da rana ba za su tafi ba, shine kiyama ba za ta tsaya ba, hatta tu'badal Latu, sai in an koma bauta ma Lata wal Uzza da Uzza. Fa qultu, sai na ce, in ji Aisha, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, in kuntu la azunnu hina anzalallahu huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Sai ta ce ni na yi tsammani da naji an ce Allah ya sabkar da ya aiko da manzonsa kuma addinin musulunci zai rinjaye duk wani addini, ni na ɗauka shi kenan musulunci zai yi rinjaye nan gaba. Wai in ji Aisha ta ce manzo Allah, ta ce ni haka na fahimci wannan ayi. Sai ya ce anna zalika tamman qala innahu sayakunu min zalika ma sha Allahu summa yab'asu Allahu rihan tayyibatan fatawaffa kulla man fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Wai nan gaba akwai wani iska da za a yi, shi iskan nan in ya zo, to daga nan zai zama duk wani mumini ga baki ɗaya zuciyar shi ta bushe, babu sauran wani musulmi, musulmi za su ƙare, ya zama sauran arna kaɗai, sauran masu bautar Lata da Uzza ba, amma ce fa kiristoci ba, masu bautar Lata da Uzza fa, maguzawa wanda kwata-kwata ba su da addini. Zai zama ba ma magana kirista, ba magana musulmi, saboda bautar Lata da Uzza aka ce za a koma nan gaba. To yanzu tambaye shi ne, wai fa ya buƙa man la khaira fihi, sai ya zama babu sauran wanda ke da alkhairi a zuciyarsa, duk duniya masharranta ne, ba sauran mai alkhairi ko ɗaya. Fa yarji'una ila dini abaihim, sai mutane su koma bautar irin bautar Lata da Uzza wanda ubanninsu suka yi. To tambayar da nake shine, wannan hadisi ina aya wadda ya fassara?
Gaskiya ne.
Mu dai ga ayar da ya karyata tun farko a cikin hadisin ma ga aya nan, huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ce ya aiko manzonsa da shiriya da addini na gaskiya don ya rinjaye duk wani addini a duniya. Allah ya yi alkawari nan gaba, wala qad katabna fi zabur.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ce wala qad haqiqa katabna, mun rubuta, fi zaburi, a cikin littafin. Aka ce azzaburi da azzubur, azzubur shine jam'i na azzabur, cewa annal arda yarisuha ibadiyas salihun, lalle wannan ƙasa bayin Allah na ƙwarai su za su gaje ta. Shine komin darin daɗewa al'umman musulmi za su yi rinjaye, wa inna jundana
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ce rundunar mu ai su ne masu rinjaye. To kace nan gaba musulmi zai kare, zai koma ma ba sauran mai imani ko digon ƙwayar zarra, za a koma bautar Lata da Uzza.
Ina abin duk yawan musulmi da suke karuwa ɗin nan, wai nan gaba kaɗan zai zama babu sauran musulmi ko ɗaya. To ni ban ma ga wanda ya zo yana yaƙa addinin musulunci, yana so ya rusa addinin musulunci ba kenan sai Sahihu Muslim. Ni sharri ne ma kuke mani.
Haka yake.
Tunda ai shi yanzu ga ya ce nan gaba zai zama ba sauran musulmi ko guda ɗaya, za a koma bautar Lata da Uzza, zai zama babu sauran mai alkhairi a zuciyarsa ko mutum ɗaya. Addinin ya ƙare kenan suke nufi.
Haka ne.
Ga yawa a cikin Sahihu Muslim. Saboda haka wannan hadisin ya karyata wannan aya. Tambayar da muke kuma, sai ku kawo aya ku ce to ga ayar da wannan hadisin ya gaskata.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Ayoyi ma.
Eh, ayoyi da dama. Alaramma, wa za mu mangana ne yau?
Na'am.
Abin da ka shifka Shi za ka girba.
shi za ka girba. Tabbas.
Ka san abin da masu ƙarya suna suka yi tsammani, sun yi tsammani idan suka gama yi ma 'yan ɗariƙa tujara, to shikenan su za su zo su babbake ƙasa su yi abin da suka ga dama. To yanzu yau gashi fitina ta fito musu tsakiyar kai, cikin sun wasu suka hito suna kafirta su, yara ƙanana.
Na'am.
Eh? Su da kansu yanzu abin ya dame su. Na ji Farfesan Zato ya hito yana ta bambami, yana faɗa, yana cewa 'yan yara ƙanana su zo su ja hadisin ba daidai ba, su ja kaza ba daidai ba. Yana faɗa akan yara ƙanana 'yan ƙungiyarsu waɗanda suka fito suka zama musu fitina, duk abin da suka faɗa sai yaran su zo su ce ƙarya ne. Ko yara biyu aka basu da su duniya, da yaron Suleja da na Bauchi, su kaɗai sun ishe su fitina.
Tabbas.
Billahi lazi, abin da ka shibka Shi za girba.
shi za ka girba.
Abin da kuka san kun yi ma 'yan ɗariƙa ɗin nan, kuna yara ƙanana, 'yan ɗariƙa dattawa ne, aikin su ba da karatu, kuka zo kuka kafirta su, kuka ce 'yan wuta ne, kuka tozarta su, kuka yi wa'azin ƙasa, kuka ce da su da sarkin da suke malimanci masallacin duk na mushrikai ne. Wallahi yaran ku ƙanana za su zo su maida muku wannan abu.
Insha Allah.
Ga nan suna yi.
Ƙwarai ku.
Saurara ka ji Farfesan Zato, mu taya shi jaje. Eh, mu taya shi jaje abin da ya same su. Bismillah.
Ka san yanzu malintar ta zama arha, wato suna kuma ba da matsala wallahi. Trending ɗin nan ba, wallahi suna ba da matsala. Kuma ga su matsiyata, komai sai sun yi magana a kansa, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da babba da ƙarami. Akwai abin da in za a yi tattauna a kansa, duk wani mai wanda ake ji da shi sai an zauna an tattauna da shi. Amma ka ga mutum dan tsugulutu da shi malam ya fito yana faɗar shi ga yadda za a samu mafita, kuma da sunan malinta. Ya ɗauki wannan aya ya caɓa a nan, ya ɗauki wannan hadisi ya kwaɓa a nan, ta jagwalgwala abubuwa. Suna ba da matsala wallahi, suna ba da matsala, kuma sun yi yawa, sun yi yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Abin da kuka yi ne ake sakawa. Ku kuka zo kuka samu malaman ɗariƙa suna ibada, suna addini, wurin su kuka yi karatu, kuka kafirta. Saboda haka kuma yanzu ga yara ƙanana ɗalibanku, sai kun gama su zo su kafirta ku.
Ƙwarai ku.
Na gaya maka yaro biyu kaɗai ya isa su fitina. Kaga yaron Suleja da na Bauchi, su kaɗai sun isa su fitina, sai sun gama duk abin da suke su ce kafirai ne.
Ƙwarai ku.
Wallahi lazi. Akwai yara suna nan matasa waɗanda su ma sun da sun yi wani abu wanda suka ga an saba ma hadisin, za su yi to su ce to wannan ƙarya ne. Akwai guda ma yana Libya.
Ƙwarai ku.
Ba su yadda a saba ma hadisin, da an saba ma hadisi ya ce a'a, ga fa abin da hadisi ya ce. Wallahi zai ishe ku riga da wando. Alaramma, Ka san ba wanda ya tsira dama a wurin su.
Alhaji. Babu, babu.
Wato Allah ya taimake ni, alaramma. Ina hadisin nan da muke kawowa wanda ake cewa karuwa ta ba kare ruwa? Ka san suna ƙarya su riƙa cewa ai hadisin na masa fassarar gatari, ba haka hadisin ya ce ba. Sai Allah ya taimake ni, kawai cikin masu ƙarya suna na samu guda ya fassara shi.
Alhamdulillah.
Kaga da an sa shikenan gunkin ku ya fassara, ba kare bin da mu. Ina fata an gane.
Haka yake.
Bari a kawo musu su fassara. Eh, zaurara ka ji, alaramma. Bismillah.
Ci kan hanya. Ga wata bagi karuwa wacce take a cikin Banu Isra'ila, ta shayar da kare, ta zo rijiya tana jin kishirwa, ta tarar babu guga. Sai ainihin wato ta shiga rijiya ta ɗebo ruwa ta sha, za ta tafi sai ta ga wani kare shi ma yana haushi yana buƙatar ruwa. Sai ta koma rijiya ta ɗebo wa karen ruwan ta bashi. Fa shakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce mata na gode miki kuma na miki gafara. Ta ta ce to ai wannan kare ne, me wani kare kuma zaka wani shayar da kare? Ashe samun gafararta daga duk karuwancin da ta yi, a hadisin ba a ce ta musulunta ba, duk sharaɗin karɓar addu'a ba wanda ta cika. Wani ka ci halal ko ka ci haram ko ka duk ba wani, kawai Allah ne ya mata gafara kawai.
Tausayinta kawai da ta nuna wa kare. Kai kaga ba daga cikin sharaɗin karɓa addu'a kai ka zama kana cin halal, kana ka to ita duk ba wannan sharaɗin ba, amma fa shakarar lahu laha fa gafara laha.
To wannan hadisin akan shi ne ai kaina ya daure, nace to yanzu ku duba, kare fa aka ce ta ba ruwa. Ai da shi ne muka hada da hadisin da suka ce mahaifiyar manzo Allah na wuta. Nace a'a, to ga karuwar da ta ba kare ruwa, kun ce tana aljanna, wannan kuma ta haifi manzo Allah, ta bashi nono, ta bashi ruwa, ta bashi sutura, kuka ce ita kuma wuta ta yi.
Ya Allah.
To inda Allah ya taimaka sai ga ya sun fassara hadisin da kansu. Ka san in muka fassara hadisi sai su riƙa cewa wai mun yi fassarar gatari. To yau ga mai ƙaryar sunna, malamin ku da kanku ya fassara. Akwai bambanci tsakanin fassarar da na yi da wadda ya yi don Allah?
A'a.
Na karanta wannan hadisin ai na cewa an ba karuwa ta ba kare ruwa. Akwai bambanci tsakanin fassarar da na yi da wadda ya yi?
Babu, kuma ya yi sharhi, ya yi komi.
Kuma ya yi sharhi a cikin hadisin, ya yi bayani kamar yadda na ce a hadisin ba a ce ta tuba ba, shi ma sai da yawan nan bayanin.
Ƙwarai ko.
Ƙarya ta ƙare.
Ƙarya ta ƙare.
Ba wurin ƙarowa, gari ya dakata. To yanzu kaga ya yadda cewa karuwan nan ta ba kare ruwa ta je ina?
Ta je aljanna.
Ta je aljanna, ya yadda da wannan.
Ya yadda.
To amma kuma ka san maganar da shi ya ce wa shi ya riƙa cewa duk wanda ya zama ba ƙungiyar su yake yi ba, to gara kowane irin laifi. Na san ba kuma ce wannan magana ba ko?
Ya yi bayanin.
A bari bari sai an kunna muku, na san mutane sun mance. Bismillah.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren dan biɗa. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi dan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi. Kai, ka ji wata murɗaɗɗiyar magana.
To abin da yasa nake so in tambaye ku shi, yanzu ka riƙe da wannan magana da ya ko, to don Allah ku gwama ta da maganar nan ta kuma karuwa ba wanda ta ba kare ruwa, ita ba a ce ta ba karuwancin ba. Shi kuma wannan gaya mai ibada ne, mai addini, mai komi, shi kuma dan wuta ne saboda bai yin ƙungiyar su. Dan haka kenan yanzu karuwa duk ibadarka to gara ita kenan in dai ba ƙungiyar su kake ba kai. A'udhu billahi, ni ba taɓa ganin ba hagun addini irin addinin masu ƙarya sunna ba. Allah shi kare. Shi da rubas ake tafiya.
Da rubas ake
Da rubas ake tafiya, kwata kwata ba a tafiya ta gaba.
San rai ne kawai.
San rai ne kawai.